بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب النكاح في الاعتكاف. Babin da ya zo na ɗaura aure, yin aure a cikin itikafi. Matsaloli ne guda uku, da mai ihrami hajji kenan, da mai azumi, da mai itikafi. Imamu Malik ya bambanta tsakaninsu. Kowanne mai azumi ya halatta ya ɗaura aure, ya sadu da matarsa a cikin dare, amma mai ihrami bai halatta ya ɗaura aure ba. Mai itikafi ya halatta ya ɗaura aure, amma ba zai sadu da matarsa ba har sai ya gama itikafi, ko dare ko rana. Abinda Imam Malik ke sai ya bayyana mana kenan. An fahimta? Da a ce ana la'akari da abinda Imam Malik ya faɗa kitabun zakati da muka gama din, da za ka je ka bi shi baki ɗaya karore. Imam Malik ya kawo ka'idoji masu wahala a cikin zakka ɗin. Da ya zo wajen zakatul arudu tijara, sai kasa gida biyu. Tijara wanda ake gudanarwa yau da kullum, ya yi zakkarsa take. Tijarar da ake ajiyewa bayan shekara 2, 3, 4, 5 ko 10 tukun a sayar, ya yi zakkanta take. An fahimta? Ya kawo matsaloli masu matukan muhimmanci a cikin zakka. To amma sai ka je ka ajiye, ko da kai aka karanta littafin na wajenka, sai kuma kana zaune sai ya bugo waya, malam wani ya tambaye ni game da zakka kaza kaza, ba tare muka karanta ba? To ya kake son aiki? Ba tare aka karanta ba? Mun karanta shi kaza kaza, ko kana shakka abin da aka karanta ne? Saboda da ya je ajiyewa yayi. An fahimta? Eh. Qala Ziyad, qala Malik, la ba'sa bi nikahil mu'takifi nikahal milk. Wai babu laifi wanda ke itikafi ya daura aure na ya mallaki matar ko ta mallaki mijin.
Mijin
Eh. To me nace?
zai mallaki mata, sai ka ce ko ta mallaki sai ka ƙara shi da mace.
Eh. A'a. Ya mallaki mutum ya auri matarsa, ya mallake ta kenan.
Na.
Lalle ne ce sun sadu, ko ita ta auri mijin, lalle ce sun sadu.
A'a.
To abin da Imam Malik yake nufi kenan, mace tana itikafi za ta daura aure, amma ba shi an sadu da ita ba. Namiji yana itikafi zai daura aure, amma ba sai ya sadu da matar ba. Shine nikahul milk kenan.
Na.
Eh. In ka je ƙasar Laraba haka zaka ji tamlik ko milk, an daura aure milk, ya mallake ta yau shikenan. To ya saura abin da ya saura kuma in yana itikafi ne ba zai sadu da ita ba, in yana hajji ne ba daura aure ma, in yana azumi ne cikin dare zai yi saduwa da matarsa. Ba guda uku ba ne ba. Ma lam yakun almasis, ma ma'ana ma lam yakun almasis, matukan babu ba za a sadu da juna ba, ya halatta kenan. Wal mar'atul mu'takifa aidan, haka mace da take itikafi ita ma za ta iya daura aure. Tunkahu nikahal khitba, za a aure ta, a yi khutba a aurar da ita, amma mijinta ba zai sadu da ita ba. Ma lam yakun almasis, matukan babu saduwa. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, Imamu Darul Hijra ya ce, wa yahrumu ala almu'takifi min ahlihi bil layli ma yahrumu alaihi minhunna bin nahari. Yace mai itikafi abin da yake haramta gare shi da matarsa da rana, haka kuma da daddare ma ba zai yiwu ba. Saba akasin mai azumi, mai azumi ya haramta ya sadu da matarsa da rana, da daddare fa ya halatta. Abinda Imam Malik yake so ya bayyana maka kenan. Qala Yahya, qala Ziyad, qala Malik, ya ce Imam Malik ya ce, wala yahillu li rajulin an yamassa imra'atahu wa huwa mu'takifun. Yace baya halatta ma mutum ya sadu da matarsa alhalin kasancewa yana itikafi.
Wala yatalazzazu minha bi qublatin wala ghairiha. Wannan babban magana ce Imam Malik ke kawo a nan. Wala yatalazzazu biha bi qublatin wala ghairiha. Wai me kenan? Yana itikafi ba zai sumbanci matarsa ba dan ya ji daɗin sumbantar. Amma cikin azumi aka ce manzo Allah ya sumbanci matarsa, ya halatta mutum ya sumbanci matarsa. To mutum na sumbantar matarsa ne dan me?
Dan daɗi.
Dan ya ji me? Daɗi. To shi ya halatta, yana wannan yana karya azumi? Baya karya azumi. To in ya sumbance ta mazi ya fito ko ita ya fito mata fa, aka ce azumin suna nan, azumi bai karye ba. Qala Ziyadun qala Malikun wa lam asma ahadan yakrahu lil mu'takifi wala al mu'takifa an yunkiha fi itikafihima. Imam Malik ya ce ban taba jin wani malami ya hana mai itikafi ya aure ba ko mai itikafi mace ta daura aure ba. Yace ba wanda ya taba hana wannan. Malam yakun almasisu fayukrahu, matukan ba za su sadu da juna ba. In an daura aure za su sadu da juna to an hana. Wala yukrahu lis-sa'imi an yankiha fi siyamihi. Yace ba a hana mai azumi ya daura aure ba a cikin azuminsa. Ana watan azumi, tsaka azumi da rana ya daura aure ko ta daura aure, an hana ne? Ba hana ba. Wa farqun baina nikahil mutakifi wa nikahil muhrimi. Wai akwai bambanci tsakanin auren mai itikafi da auren mai ihrami wanda ya fara aikin hajji. Annal muhrima ya'kulu wa yashrabu wa ya'udu al-marida. Yace mai muhrim wanda yake cikin aikin hajji, labbaik Allahumma labbaik hajjan ya fara kenan, ya'kulu wa yashrabu, zai ci abinci da rana zai sha, wa ya'udu al-marid, ya je ya dubiya kuma, wa yashhadu al-janaiz, kuma zai halarci janaza, wala yatatayyabu, sai dai shi kuma ba zai shafa turare ba. Wal mu'takifu wal mu'tafika yaddahinani wa yatatayyabani. Amma mai itikafi namiji ko mace za su shafa mai, za su shafa mai, za su shafa turare. Wa ya'khudhu kullu wahidin minhuma min sha'rihi. Mai itikafi zai taji gashinsa, zai iya yanke gashinsa. Wala yashhadan aljanaiz, sai dai aka ce ba za su halarci janaza ba. Wala yusalliyani alaiha, ba za su yi sallan janaza ba. An fahimta? Wala yaudan almarida, ba za su je dubiyan mara lafiya ba. Fa amruhuma fi nikahi mukhtalifun, al'amarin su a cikin wajen ɗaura aure ya sha bamban kenan. Qala Ziyadun qala Malikun wa dhalika al-madi min as-sunnah. Yace ai abin da ya shige ya gushe kenan a cikin sunna fi nikahil muhrimi wal mutakifi was sa'imi. An fahimci magana Imam Malik, mai ihrami da mai itikafi da mai azumi. An fahimci abin da Imam Malik ya bayyana? To dangane da cewa ba za su halarci janaza ba, ba za su ai menene da menene ba, sai suka ce ai abin da ake nufi da itikafi, ai abin da ake nufi da itikafi shine ka je ka tsare kanka a ɗakin Allah, me ke ba abin da zai maka shi sallah da qira'atul qur'ani wa zikrillahi ta'ala duna siwahu min al'amal min a'mal albirr. Sallah, karatun alqur'ani, zikirin Allah, sauran wa'ansu abubuwa na ibada baka da alaka da su, ba sai ka yi su ba. An fahimta abin da aka ce ma'anan itikafi kenan. Wa huwa mazhabu Ibn al-Qasim, mazhabin Abdurrahman ibn al-Qasim kenan. Wannan ya tsananta da yawa kenan ko? Li'annahu la yajuzu lil mutakifi iyadatu al-marid wala mudarasatu al-ilmi. Akan wannan ta cewa abin da ake nufi da itikafi zaka tsare kanka ne sai sallah, sai karatun alkur'ani, sai ambaton Allah kadai. Waɗansu ayyuka na ibada baka da iko, ba a baka izini ka yi su ba. In ka yi su itikafin ka ya warware. Su wala mudarasatul ilmi wala salatu ala janaiz Wa in kana zalika min a'malil birri, ya ce ai karantar da ilimi, mudarasa, munakasha a cikin ilimi, ai amalul birri ne. Sallar janaza ba aikin nagarta ba, ibada ba ce ba, to amma ba a baka izini kai ba. A mazhabin Abdurrahman ibn al-Qasim kenan. Wa qila mazhabin kuma Abdullahi ibn Wahab al-Maliki. Abdullahi ibn Wahab al-Maliki babban malami ne, suna cin al-Abadil al-Arba. Abdullahi ibn Wahab al-Maliki shi kuma mazhabin safa innahu yajuzu an yaf'ala jami'a a'mal al-birr al-mukhtassa bil akhirah. Wai duk wani aiki na nagarta da yake ya keɓanci lahira, aikin lahira ne kawai, an yi shi ne don a samu lahira, ya ce ya halatta ya yi. Akan haka zai yi mai Zai yi sallar janaza, zai yi menene da menene, saboda mai wa'annan duk ayyuka ne na gari, su kuma ba abin da ake nema a cikinsu sai lahira.
Zai yi.
An fahimci mazhabin Ibn Wahab al-Maliki, wa huwa mazhab Ibn Wahab li'annahu la yara ba'san lil mu'takifi bi mudarasati al-ilmi. Ibn al-Qasim ya hana. Ibn Wahab al-Maliki ya ce babu laifin kana itikafi ka karanta ilimi ko ka karantar da wa'ansu. Wa iyadatul marid, zaka iya dubiyar mara lafiya fi mawdi'i mu'takafihi, inda kake in ba shi da lafiya zaka je ka duba shi. Amma na Aisha aka ce tana wucewa ne za ta tambaya yawa ne, ba za ta tsaya ba balle a ce ta je dubiya. Akwai bambanci tsakanin ka tsaya ka yi gaisuwa da kana wucewa lafiya kuna lafiya ka wuce, ba haka ba ne ba, duk ɗaya ne. To shi Ibn Wahab ya ce za a iya yin wannan. Wa kadhalika salatu alal janaiz, wanda ya tambaya wancan sati sallan janaza, in kana itikafi aka zo za a yi sallan janaza za ka ko ba za ka yi ba? Ibn Wahab ya ce za ka yi sallan janaza, kana cikin masallaci kana itikafi, aka zo ana sallan janaza, sahu ya ja har ya kai inda kake, sai ka tashi ka yi. Ibn Wahab al-Maliki ya ce ya halatta ala mazhabihi idan taha ilaihi zihamun nasi allazina yusalluna alaiha. Kana cikin masallaci aka zo sallan janaza, mutane suka yi sahu har ya kai inda kake, sai ka tashi kai sallah. An fahimta? Wannan duk mas'aloli ne ijtihadiyat ne, saboda madrasatul malikiya kansu ai an ga manya-manya kusoshin mazhabin malikiya, Abdurrahman ibn al-Qasim al-Maliki, Abdullahi ibn Wahab al-Maliki, kowanne a cikinsu babban malami ne. To an ga mazhabinsu ya sha bamban a nan kenan ko? Mazhabin Ibn al-Qasim ya shadda, ya tsananta. Ibn Wahab al-Maliki yana ganin a'a, ai itikafi ba yanda Ibn al-Qasim yake nufin, ai aikin alkhairi ne da ake neman lada kadai, sai sallah, sai karatun alkurani, sai zikiri. Dubiya fa ya ce a'a, sallar janaza fa ya ce babu, karantar da ilimi fa ya ce duk babu. To Ibn Wahab al-Maliki ya ce ai duk aikin alkhairi da yake neman, ana neman lada ne a lahira, zaka iya yi. An fahimta? Duk wanda ka ɗauka kai aiki da shi kayi daidai. An fahimta kenan ko?
Na'am. Karatun Alƙur'ani da karatun Alƙur'ani da zikiri kamar tawafi.
Eh? Eh?
Tawaf.
Me kawo tawafi?
Idan a inda
Ya zo umra ko yana sallah, yana aikin haji, kuma tawafi aka ce yana itikafi, yana aikin haji ko yana aikin umra?
yana itikaf Ramadan, yana itikaf Ramadan,
Eh? Yana itikafi Ramadan. Shine me?
zai yi tawaf.
A'a, abin da yake ciki din tawafi din farilla ce ne? Eh? To abin da ke gaban shi kuma fa yanzu shi ya fi mishi muhimmanci, sai ya ci gaba da aikinsa har in ya gama tawafi, har in ya gama itikafi, ga tawafi sai ya tawafi har yadda yake so. An fahimta? قال يحيى قال زياد قال مالك ما جاء في ليلة القدر كنكو؟ اه؟ باب ما جاء في ليلة القدر أو القدر. ليلة القدر أو ليلة القدر. ليلة القدر، القدر شيني معناه درجة دوكك، القدر شيني قدر أبو بوانا halitta rayuwa. قال حدثني زياد عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن الهاد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي سعيد الخدري أنه قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في الأشهر الوسط، الوسط أو الوسط أو الوسيط أو سنكا hanyoyi da yawa. Wani babban malami ce ya yi karanta wannan bai ma fahimci me wannan ba, sai da ya je samu wani malamin sa da yake ya kware cikin lugha, to shine ya fassara mishi ma'anar al-wasat. Ya tafi al-ashr al-wasat min ramadana, yana azumin kwana 10 na tsakiyar watan Ramadan. Fa atakafa aman, ya ce wata shekarar sai itikafi, hatta idza kana lailata 21, ya itikafin sai da ya kai daren 21, wa hiya lailatu allati yakhruju fiha min subhiha min itikafi, daren da in an waye gari zai fita itikafin kenan. An fahimta ko? Na farko bai yi ba, na ƙarshe ba zai ba, tsakiyan yayi. To in yayi tsakiyan yaushe zai fita? Daren 21. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana i'takafa ma'i falyatakfi al-ashr al-awakhir. Manzon Allah ce duk wanda ya itikafi tare da ni ya yi wani itikafin kuma 10 na ƙarshe. Wa qad ra'aytu hadhihi al-laila, ya ce tabbas na ga wannan daren Lailatul Qadr kenan ko al-qadar. Thumma unsituha, na ga daren sai kuma aka mantar da ni, aka ɗauke daren, aka ɗauke ilimin daren. Wa qad ra'aytuni, amma abin da ya shawara min na alamomi shine ra'aytuni asjudu min subhiha fi ma'in wa tinin. Naga safiyan Lailatul Qadr ɗin nan na yi sujjada a cikin ruwa da mai da caɓi, ma'ana da kasa. In ruwa ya hadu da kasa sai ya haifar da mai tabo kenan, caɓi kenan. Yace na ga cewa na yi sujjada, goshina akwai, in mutum ya sujjada busasshen waje haka zai dago babu komai, amma in mutum ya sujjada inda aka samu balal ruwa da ƙasa, to wannan sai ya haifar da mai tabo ko caɓi, kana ɗagowa za a ga alama a goshinka. Sai manzo Allah ce abin da na gani kenan. Faltamisuha fil ashr al awakhir, iltamisuha, ku nemi daren Lailatul Qadr din a cikin 10 ta ƙarshe, 21, 23, 25, 27, 29. Waltamisuha fi kulli witrin, ku nemi dace da wannan daren a cikin wutiri, 21, 23, 25, 27 ko 29, su ne wutir kenan. Hala Abu Sa'idin, Abu Sa'id mai ba da labari ya ce, fa umtiratis sama'u tilka laila, a wannan daren sai aka samu ruwan sama. Wa kana almasjidu ala arishin, masallacin kuma ai rumfa aka yi, ba ɗakin aka yi ba, ba kwano, rumfa aka yi. Rumfa kuma in aka yi ruwa, rumfan za ta yi yoyo, za a samu yoyo, sai wajen sallan duk ya jike, ko a samu kamar yayyafi ko ya jike ɗaya baki ɗaya. Fawa kafal masjidu, sai masallaci ya yoyo. Qala Abu Sa'idin, fa absarat aynaya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama in sarafa wa ala jabhatihi wa anfi atharul ma. Yace sai na ga fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya idar da sallah ya juyo, sai na ga alaman da manzon Allah faɗa ɗin nan gashi goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana wannan yana ƙarfafa cewa wannan daren Lailatul Qadr kenan. Wattini min subhi lailati 21, safiyan da aka yi, daren da aka yi safiyan shi 21. Qala wa haddathani, wannan ya ƙarfafa 21 kenan ko daren 21 shine Lailatul Qadri. Qala wa haddathani Ziyad an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taharraw Lailatul Qadri fil ashr al awakhir min Ramadana, ku nemi dace da Lailatul Qadri a cikin goma ta ƙarshe. قال وحدثني زياد عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تحروا ليلة القدر في السبع الأواخر. Wannan kuma ya ce 27, daren 27.
Shine wannan hadisin abin da yake karfafawa kenan. Wancan hadisin 21 ana tafe da Imam Malik. قال وحدثني زياد عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن عبد الله بن أنيس الجهني قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، wannan bawan Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inni rajulun shasi'ud dar. Yace ya manzon Allah, ni mutum ne da gidana na nesa da masallaci, ba zan iya 21 in zo, 23, 25, 27, 20, ma'ana 10 ta ƙarshe ɗin kullum zo masallaci ba. Famurni lailatan anzilu laha, ka nuna min dare ɗaya da zan sauko na baro gidana na zo masallaci, tunda ba zan iya kowanne ini ba. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ce, anzil lailata 23 min Ramadana, ka zo masallaci daren 23 da watan azumi. Kaga wannan ya ƙarfafa 23, wancan da ɗaya, wannan wancan hadisi da bakwai kenan ko. Qala wa haddathani Ziyad an Malik an Humayd at-Tawil an Anas bin Malik annahu qala, ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadana, ya ce manzon Allah ya fito mana a cikin watan azumin Ramadana. Fa qala, sai ya ce, inni uritu hadhihi al-laila fi Ramadana, ya ce tabbas an nuna min wannan daren a cikin watan Ramadana, hatta talaha rajulani farufi'at, an nuna mini watan wannan daren, ina jiran na faɗa muku, sai waɗansu mutane biyu suka zo suna jayayya, suna musu, suna zage-zage. Wannan illar abin da suka yi sai aka ɗauki daren. Faltamisuha fi tasi'ati was-sabi'ati wal khamisa. An fahimta? To wannan hadisin kuma ya ƙarfafa daren 29, daren 27, daren 25. To nassoshin sun ce daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. To waɗannan nasoshin duk abin da suka ƙarfafa kenan. To shi yasa aka ce in kana son ka yi dace sai ka raya 10 na ƙarshe, shi kenan ka fita cikin waɗannan abubuwa. To sai malamai suka ce wannan laifin wani ne fa, gashi ya shafi al'umma duk baki ɗaya. Da shi yasa in aka je aka zauna wajen ilimi, ladabi ake so, ladabi ake so da biyayya, da girmama ilimin, da girmama inda ake ilimin, da girmama malamin, da kai da kanka ɗalibin girmama kanka. To sai ga Allah ya sa albarka. In ba haka manzo Allah ya zo ya faɗa ma mutane, sai wayan suka tashi suna zage-zage, suna faɗa, suna musu da juna. Sanadiyan shu'umancin wannan abin da suka yi sai aka ɗauke daren. To ɗauke daren me yayi? To da an nuna mana aka ce wannan shine daren, to ba za ka yi komai sai wannan daren. To sai aka ce an ɗauke shi baki ɗaya. To shi yasa sai manzon Allah ce ku neme shi wannan lokacin da wannan da wannan da wannan. To akan haka in ka raya daren 21, ka raya daren 23, 25, 27, 29, tabbas ka dace da Lailatul Qadr. Ko akwai shakka? قال وحدثني زياد عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رجالا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام. ويسمى تاني cikin sahabbai an sun ga Lailatul Qadr a cikin bacci mafarki, fi sab'il awakhir, a cikin bakwai na ƙarshe. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan ya faɗa ni na gan shi, wannan ya faɗa, sai manzo Allah ce inni ara ru'yakum qad tawata'at fi sab'il awakhir, na ga dukkan ku mafarkan ku duk kun dace akan bakwai na ƙarshe. Faman kana mutaharriyaha falyataharraha fi sab'il awakhir, duk wanda yake son ya nemi Lailatul Qadri, ya nemi Lailatul Qadri a cikin 27 na ƙarshe. قال وحدثني زياد عن مالك أنه سمع من يثق به من أهل العلم يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أري أعمار الناس قبله. Ina mafarin Lailatul Qadri? Me amfanin Lailatul Qadri? Saboda me aka ba manzon Allah Lailatul Qadri? Sai ya ce An nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rayukan al'ummomin da suka gabata, al'umma Annabi Musa, al'umma annabi Isa, al'umma annabi kaza, aka nuna musu. To su kuma sai mutum ya rayu shekara 100 kaza. Fala bisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Annabi Nuhu ba haka aka yi ba, suna da tsawon rayuwa ne. Sai manzon Allah ya ga to waɗannan suna rayuwa shekaru masu ɗimbin yawa, alfa sanatin illa 50 aman, shekara 500, shekara 600, shekara 100, shekara. To sai manzo Allah ce ni kuma a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Yace ni kuma al'umma ta rayuwarsu daga 60 ne zuwa 70, kaɗan za su tsallaka haka. Kaɗan da suka tsallaka din Allah ya su sama da 100. Ba haka ba ne ba? Yace al'umma ta ba su da tsawon rayuwa. To shine sai Allah ya bashi Lailatul Qadri. Wannan daren aikin inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahrin. Ma'ana in ka dace da lailatul qadri ya fi albarka da yawa da tsawo min alf shahrin, wata 1000. Ba haka ba ne ba? Uriya a'maran nasi qablahu aw ma sha Allah min dhalik faka'annahu taqasara a'mara ummatihi alla yablughu min al'amali. Sai manzo Allah ya tausaya ma al'umma, sai yaushe za su samu ladan aiki da zai kai al'umma annabi Nuhu, al'umma annabi wane, al'umma annabi kaza. To shine sai Allah ya bashi mithl allazi balaga ghayruhum fi tul al-umr. Ba za su ba su da tsawon rayuwa da za su samu irin wannan ladan. To sai Allah ya bashi fa'atahu Allahu lailatul qadri khairun min alf shahri. Sai Allah ya ba su lailatul qadri saboda su fi sauran al'ummomi baki ɗaya yawan lada. Qala wa haddathani Ziyad an Malik annahu balaghahu anna Sa'id ibn al-Musayyib kana yaqulu, ya ce man shahida al-isha'a min lailatul qadri faqad akhadha bihazzihi minha. Yace daren lailatul qadri wanda ya halarci sallan lisha a cikin jama'a ya samu rabonsa a cikin lailatul qadri. An fahimta? Lailatul qadri dare ne mai albarka, Allah ya sa albarka a ciki. Ba lallai sai ka tsaya tun daga farkon dare har asuba kana sallah ba, ko kana karatun alkur'ani ba, ko kana yin wani abu ba. A'a, aiki kaɗan za ka yi. Nana Aisha ta ce ya manzon Allah, in na dace da lailatul qadri me zan yi? Ya ce ki sallah raka'a 1000, ya ce ki kaza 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 kaza. Sai ce me ya ce mata?
Allahumma innaka afuwun tuhibbul.
Kalma ya faɗa mata wacce kowa za ta iya faɗa. Ya ce in kin dace da lailatul qadri ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Banda manzon Allah wa zai kawo kalma wannan gajeruwar kalma tana ɗauke da sinadarin da za ta ɗaukaka daraja ta kankare zunubai ta sa mutum ya sa ya riski abin da wanda ya rayu shekara 1000 ma bai samu ba. Banda manzon Allah wa ya isa ya kawo wannan? A ce lailatul qadr duk akan ba madare ka zo ka ce matanka ai lailatul qadr ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa, za ta yadda da kai? Ba ce haba haba daren lailatul qadr na faɗi wannan kalma so kake na yi hasara? Ina ma da ka ce da yi sallah raka'a 1000 ko da na kasa, ina ma da ka ce da dafa abinci da ina ma da ka ce, ina ma da ka ce. To Nana Aisha kenan wacce manzon Allah ya fi so a cikin matarsa, manzon Allah kenan wanda yake baya algus, baya zalunci, baya komai da komai wanda yake bai dace ba. Matarsa ta ce, masoyiyarsa ta ce, ya manzon Allah, in na dace da lailatul qadr me zan yi? Kalakanta min. Ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dan malaman duniya ba da masu fasaha da masu balaga ba su isa su haɗu su tsara kalmomi masu albarka ya kai irin na manzon Allah, irin na manzon Allah ba. Innaka afuwun, kai mai yawan afuwa ne, tuhibbul afwa, kana son afuwa, fa'fu anni, to ya Allah kai min afuwa. To me ake nema? Ba abin da ake nema shi Allah. Sallallahu alaihi wasallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai baka kalma da take ɗauke da sinadarin kankare zunubai baki ɗaya, take ɗauke da power da za ta ɗaukaka ka zuwa malakutul a'la, tana ɗauke da power da za ta kai ka kaza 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 kaza, kuma tabbas kenan da garanti. Amma duk wanda ya kirkiro maka ko ya tsaro maka ko ya baka, a kasada kenan kake, kana kasada kenan. An fahimta? Eh. هذا آخر كتاب الاعتكاف، فإلى كتاب الحج إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحج، littafin hajji. Babu الغسل للإهلال أو غسل الإهلال. الغسل للإهلال. إمام مالك ya wani istinbati, gashi nan ce ko babul ghusl lil ihlal. In mutum zai ɗauki harma kai ce labbaik Allahumma labbaik, an sunnanta yayi wanka. To wannan wankan ina ma'anarsa? Don ya tsarki, ya tsarkake jikinsa. Wanka ake na tsarki. Ga mace ta haihu, nifasin bai yanke ba, aka ce ta yi. To wankan menene kenan? Ibada. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن أسماء بنت عميس، ما سيدنا أبو بكر كنا الصديق، أنها ولدت محمد بن أبي بكر بالبيداء. An kama hanya za a je aikin haji, kafin aka inda za a ɗauki harama sai ta haihu. To ba akwai jinin nifasi ba kenan, biki ba kenan. Fa zakara zalika Abubakar li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa qala, shi sayyidina Abubakar ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga Asma'u ta haihu, ya manzon Allah, ya za a yi? Fa qala, sai manzon Allah ce murha faltaghtasil thumma lituhilla. Ka ce ta yi wanka, sa'an nan ta ɗauki labbaika Allahumma labbaika, ta ɗaura ihrami, sa'an labbaika Allahumma labbaika hajjan aw umratan aw hajjan umratan. To wannan wanka ina ma'anarsa? Zai ɗauke kari ne? Zai ɗauke ke janaba ne? Ko haila? Ko nifasi? Amma aka ce ta yi. To wankan menene kenan? Eh, ibada ne aka ce in za a ɗauki sunnan ɗaukan ihrami kenan. An fahimta? Kaman wankan mamaci gawa, ba ya mutu ba? In mutum ya riga ya mutu, duk wani aiki na takalifi an gama da shi kenan. To wankan da aka yi mishi don ya ɗauke mishi janaba, ko ya je ya yi sallah, ko ya yi menene da menene, shi kansa rubewa zai yi. To ina ma nan wankan kuma? Eh, ibada, ibada. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أن أسماء بنت عميس ولدت محمد بن أبي بكر بذي الحليفة، فأمرها أبو بكر أن تغتسل ثم تهل. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يغتسل لإحرامه قبل أن يحرم. عبد الله بن عمر kafin yayi ihrami sai yayi wanka. Wali dukhulihi Makka, in ya kai kuma dab da shiga Makka sai yayi wanka. Wali wuqufihi ashiyata Arafa, daren Arafa kuma in zai tsaya, zai shi tsaya Arafa sai yayi wanka. Ba wayannan wanka duk da Abdullah da Umar ke suna da ma'ana don ya tsaya da tsafta da menene ko. To amma tana cikin jinin nifasi, wata tsafta kuma, ina tsafta kuma? Ko ya mutu ayi mishi tsafta mai, in an bar shi rubewa zai yi. Ba sallah za shi, in ayi mishi, ayi kama, a kama masa ruwa, ayi mishi tsarki ko ayi mishi alwala, ayi mishi wanka don ya je yi sallah, don ya yi mai ba komai. Eh, don ibada zai ibada ne cikin kabarin, ai ya rabu da ibada, yana mutuwa ibada ta an gama, ba sallah ba azumi ba, ya gama kenan kuma har abada. Shi yasa duk ayyukan da za ka yi na ibada ka yi su tun kana da rai da lafiya.
Mutum na mutuwa ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba menene, duk wata takalifin shar'iyya babu su, an gama da su. Me ke gabanka? Sakamakon abubuwan da kai lokacin da kake da rai, su ne za ka je ka samu sakamakonsu, su ne za ka zo a yi ma sakayya a ciki. Shekara 1000 kai kana ibada, kana sallah, kana za ka je Allah ya baka lada bila adadin. Ba haka ba ne ba? Ba mutum je ba aljanna za a saka shi ba? Eh, akwai shiga aljanna, akwai rahma ta Allah. Aljanna tana nan ne in Allah ya batta. Aljannatu baqiyatun bi ibqa'illahi laha, war rahmatu baqiyatun bi baqa'illah. Wanne ne yafi kenan? Aljannatu baqiyatun bi ibqa'illahi laha, ma abqaha Allah hiya baqiya, war rahmatu baqiyatun bi baqa'illahi. Ha? Ayyuhuma rahma, li'annaha baqiyatun bi baqa'illah, wal jannatu baqiyatun bi ibqa'illahi laha. Alaysa kadhalik? Babu ghasl al-muhrim aw babu ghusl al-muhrim. قال حدثني يحيى عن مالك عن زياد بن أسلم عن إبراهيم ابن عبد الله ابن حنين عن أبيه أن عبد الله بن عباس والمسور بن مخرمة. معنى إن متن يشغ إحرام يفار أيكن حج كو أمرا زي وانكا كوكو آآ با زي وانكا با. Saboda me? In yayi wanka zai wanke kanshi, saboda waje garin wanke kai zai gashi zai sinke, gashi zai fita, in akwai kwarkwata zai kashe kwarkwata a kansa, kuma an kashe, an hana komai da komai da komai. Shi yasa suke tambaya za a iya yi ko ba za a iya yi ba. Anna Abdullahi bin Abbas wal Miswara bin Makhrama ikhtalafa bil abwa. Wannan manyan sahabbai sun ƙari juna ilimi. Wannan ce me wanda ya ɗau harama ba zai wanka ba, wannan ce zai wanka. Faqala Abdullahi ibn Abbas yaghsilu al-muhrimu ra'sahu. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce ai mai ihrami zai wanke kansa, wanda ya fara, wanda yake cikin aikin haji zai wanke kansa. Wa qala al-Miswar ibn Makhrama la yaghsilu al-muhrimu ra'sahu. Ai mai wanda ya ɗau harama ba zai wanke gashin shi ba, zai wanke kanshi ba. Wannan sahabbai ne fa suke wannan saɓani. Kar Imam Malik zai ce ai ban gani ba, ai Madina, ka ce Imam Malik ya ce bai san wannan ba, ga sahabi bai sani ba, ga sahabi ya ce ba za a yi ba, wannan ya ce za a yi. Da ya san za a yi zai ce ba za a yi ba? Tufi min babil aula iza Imam Malik ya ce ai ban ga kaza ba ko ban san kaza ba. Isa ne ma yana gani ya isa ne ma ya faɗi gaskiyan al'amarin da ya ɓoye ma mutane. Qala ya ce fa arsalani Abdullah ibn Abbas ila Abi Ayyub al-Ansari yas'aluhu an zalika. Shi Abdullah dan Abbas ya ce kai ka je wajen Abu Ayyub al-Ansari ka tambaye shi yaya manzon Allah yake in ya ɗauki ihrami, yaya kuke yi in mutum yana cikin haraman haji zai yi wanka ko zai wanke kansa? Qala, wanda aka aike shi sai ce fawajadtuhu yaghtasilu bainal qarnayn. Da naje sai na same shi gashi yana wanka, shi ma ya ɗauki haraman kuma gashi yana wanka bainal qarnaini. Al qarnaini aka kawo rijiya aka kafa sanda ko katako guda biyu tsakanin su ake ce ma al qarnaini. Sai na same shi ya kafa sanduna yana ciki, ya yi kare, ya kare, yana ciki yana wanka. Wa huwa yasturu bi thawbin, ya suturce jikinsa da tufa. Fa sallamtu alaihi, sai na masa sallama. Fa qala man hadha? Bayan amsa sai ce wane ne wannan? Fa qultu ana Abdullahi ibn Hunayn, ni ne Abdullahi dan Hunayn. In aka ce ma wane ne kace ni ne, ka kara shigar da matsala duhu kenan. Ni ne wane dan wane, ni ce wacce, amma wane ne kace ni ne? Me kenan kai? Ni ne Abdullahi dan Hunayn. Arsalani ilaika Abdullahi ibn Abbas as'aluka.
Abdullahi dan Abbas ne ya aiko ni na zo na tambaye ka fatawa. Kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaghsilu ra'sahu wa huwa muhrimun? Ya manzo Allah ke wanke kansa mai albarka in yana cikin harama, ihrami, hajji ko umra? Qala, ya ce fa wada Abu Ayyuba yadahu ala thawbi fata'ata hatta badali ra'sahu. Sai Abu Ayyuba ya sa ya ɗauki hannun shi ya kakkare jikin shi, ya miko kansa har sai da na ga kanshi. Wa huwa muhrimun, halin kasance sa kuma muhrimi. Qala fa wada Abu Ayyuba yadahu ala thawbi fata'ata hatta badali ra'sahu thum ra'suhu thumma qala li insani yasubbu alayhi. Sai fada ma wanda ke zuba mishi ruwa, ka zuba min ruwa. Usbub, ka zuba ruwa. Wanda ke zuba mishi ruwa shi ya zuba, sai da ya kare jikin shi duka fa, sannan ya miko da kanshi. Ya ce ka zuba ruwa. Dama sun zo ne su samu tabbas ya manzon Allah ke wanke kansa mai albarka in yana cikin ihrami. To sai da ya fito da kan, ya ce mai zuba masa ruwa, ka zuba ruwa. Fasabba ala ra'sihi, sai zuba masa ruwa akan kansa. Thumma harraka ra'sahu bi yadayhi, sa'an ne ya sa hannayensa guda biyu ya mummotsa, ya cuɗa gashin kan. Fa aqbala bihima wa adbara, ya je da su baya ya dawo da su. Mana ya cuda kan kenan, ba wai zuba ruwan kada aka yi ba, ya cuda kan kenan. In aka kana wanka ka sa hannu ka cuda gashin kanka, mai yiwa gashi 1, 2, 3, 4 ko 100 ya faɗi. Mai yiwa akwai kwarkwata a ciki ko akwai wani abu da ciki ka bugi ka kashe. Duk wannan zai hana a wanke kai? A ba zai hana ba. Thumma qala hakaza ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu. In ya zama na Abdullahi dan Abbas bai san in mutum ya ɗau harama zai wanke kanshi ko Abu Ayyub ko wane ne Makhrama bin Miswara, al-Miswara ibn Makhrama, sahabbai ne ba san wannan ba. To in Imamu Malik ya ce ban san ana azumin sitta Shawwal ba, kada ka ce ƙarya yayi, kada ka ce da gangan yayi, kada ka ce kinin bibi yayi. Wallahi bai sani ba, in ya sani faɗa maka zai. Kuma faɗar cewa bai sani ba din shine ɗaukaka daraja a wajen shi. قال وحدثني عن مالك عن حميد بن قيس عن عطاء بن أبي رباح أن عمر بن الخطاب قال ليعلى ابن منيا وهو يصب على عمر بن الخطاب ماء. يا فدا ما يعلى بن منيا ينا زبا سيدنا عمر روا يوانك كنش وهو يغتسل ينا وانكا. أصبب على رأسي، ya ce ka zuba ruwa a kaina. Fa qala lahu ya la aturidu an taj'alaha bi, so kake ni na zuba a gani ni na ba da fatawar kenan. In amartani sababtu, in ka ce in zuba sai na zuba. A lokacin wa kenan ya ba da fatawa? Umar kenan ya ba da fatawa. In na zuba to so kake ni na yi aiki ya zama na ni kenan na fassara ko na ba da fatawar? In ka ce zuba sai na zuba, umarnin ka na bi, kai kenan ka ba da fatawa. Fa qala lahu Umar Ibn al-Khattab usbub, ya ce ka zuba ruwan. Falan yazidahu al-ma'u illa sha'san, ya ce ai zuba ruwa akan mai ihrami ba abin da zai kara masa sai kura da damfarewa. Dama gashin yayi kura, kura in aka zuba ruwa cikin kura sai ya mai sai ya damfare. Yace ba abin da zai kara sai wannan damfarewa. An samu nassi kuma daga Sayyidina Umar kenan ko. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar kana idza dana min Makkata bata bi dhi tuwan. Abdullah dan Umar in ya kusa Makka sai ya kwana bi dhi tuwa, hanyar Makka ne, baina thinyataini hatta yusbiha, inda zai kwana kenan har sai ya wayi gari. Thumma yusalli subha, sa'an ya sallan asuba. Thumma yadkhulu min ath-thaniyati allati bi a'la Makka wa la yadkhulu illa wa la yadkhulu idza kharaja hajjan aw mu'tamiran. Sai bi a'la Makka, ta saman Makka yake shigowa. Wa la yadkhulu idza kharaja hajjan aw mu'tamiran, in zai fita kuma sai ya fita ta hanyar daban. Hatta yaghtasila, har sai yayi wanka, qabla an yadkhula Makka, kafin ya shiga Makka. Idza dana min Makkata bi dhituwan wa ya'muru man ma'ahu fayaghtasiluna qabla an yadkhulu. Shi yayi wanka, duk waɗanda ke tare da shi almajiransa ya ce kowa yayi wanka. Wannan nassoshin sun tabbatar da Mai ihrami zai wanka kenan ko ba zai wanka ba? Zai yi wanka. To gashin da ke fita in ana cuɗanya kai su kuma za su hana shi kenan, sun warware ihrami kenan? Ba za su warware komai ba. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يغسل رأسه وهو مهرم إلا من الاحتلام. عبد الله بن عمر وبايا وانك كنسا إن ينا إهرامي سيدي إما فركي جنبا تكاماشي. قال يحيى وقال مالك سمعت أهل العلم يقولون لا بأس أن يغسل الرجل المهرم رأسه بالغسول. Yace babu laifi mutum ya wanke kansa ba'da an yarmiya jamratal Aqaba, wai bayan yayi jifa jamratal Aqaba. In kai wannan jifa ai nauyin aikin hajjin yayi sauƙi kenan, wa'ansu abubuwa sun halatta kenan. Wa qabla an yahlika ra'sahu, kafin ya yi aski. Wa zalika annahu idza rama jamratal Aqaba, ya ce ai in yayi jifan jamratal Aqaba faqad halla lahu qatlul qamli, ai ya halatta ya kashe kwarkwata lokacin in yi jamratul Aqaba. Alqaml wal qummal duk ɗaya ne? Eh? Da bambanci ko? Menene alqummal, menene alqamlu? Alqamlu kyaya kenan ko? Me kyaya? Ba ku taba ji ba? Kyaya musu kankan kwarkwata kenan, amma jikin ɗan adam saboda datti da rashin tsafta, alqaml kenan. Amma alqummal su kuma suna cin abin nan ne, ciyayi ne ko kuwa amfanin gona. Wa halqu ra's wa halqu ash-sha'ri wa ilqa'u at-tafath wa lubsu thiyabi. In yi wannan jifa, wayannan abubuwa duk sun halatta yayi su kenan.
Malam, wancan wankan da ake yi kafin shiga Makka, irin wancan ne na ɗauko ihram ɗin mutum wani na jin daɗi wannan.
Wani irin wanka ta jin daɗi?
Sabulu, a sa sabulu a wanke a sa
Kafin ka yi ihrami za ka iya wanka da sabuli da ko menene, a ka safa turare, saboda in ka riga ka fara aikin haji ba za ka shafa turare ba, ba za ka shafa wani abu mai kanshi ba har sai ka kai ƙarshe. To shi yasa aka baka izini kafin ka sa libasul ihram ka ce labbaik Allahumma labbaik hajjan, to za ka yi wannan, kana da yancin da za ka yi wannan don baka fara aikin hajji ba tukunna. Sai yasa za ka yi wanka, ka fesa turare, ka taji gashin kanka, don za ka samu kwana nawa kuma kana cikin wannan. Ba wanka ba shafa abin nan baki ɗaya. Ba za a ce ba wanka kai tsaye ba. Eh?
Da an riga an yi wankan ibada, an to kafin su zo garin Makka wasu a hanya akan abin hawa ne, wasu a kafa, an yi kura, to wankan da za a yi.
To shine za a zuba ruwa, ba za a sa sabuli ba, za a sa turare ba, ba za a sa wa'annan abubuwa ba. Babu ma yunha anhu min lumsi athiyabi fil ihrami. Babin da ya zo na an hana mutum ya sa riga mai hannu da mai abu a cikin ihrami. Yasa zanin ihrami zaka daura, ka yafa kwarjalle da mayafi, fari ne, baki ne, kowane iri ne ya halatta ka yi. Mace ce za ta sa rigunanta duk baki dai, sai fuskanta da tafukanta su ne ba za ta rufe ba. Ihraminta fuskanta da tafukanta, ta sa riganta doguwar riga, ta daura komai za ta daura abinta, sai dai kada ta rufe fuskanta da nikabi. An fahimta? Saboda addini shine abin da aka ce kayi kayi, abin da aka ce kada kayi kar kayi. To shine addini kenan, ibada kenan. Al'ibadatu ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah ta'ala wa yarda min al-aqwali wal af'ali wal a'mal. Alaysa kadhalik? قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma yalbasu al-muhrimu min athiyabi, me wanda zai ɗauki harama zai iya sawa a cikin tufa, zai yafa ko zai saka? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la talbasu al-qumus, kada ku sa riguna, wala al-ama'im, kada ku daura rawani, wala sarawilat, kada a sa wando mai kafa, wala baranis ko burnus. Burnus riga ce, rigar mutanen Maghrib, tana da malfa, in ka saka rigar sai ka dawo dogo malfan ka rufe kanka. Wala khifaf, kar a sa khuffi ko safa. Illa ahadun la yajiduna alaini falyalbas khuffaini walyaqta'huma asfala min alka'baini. Sai wanda bai samu takalmi ba kuma ba zai yi tafiya haka ya je ya dawo ba, falyalbas khuffaini, an ba shi izini ya sa khuffi guda biyu, wal yaqta'huma asfala min alka'baini. Khuffi yana da tsawo har zai je kan tsintsiyar kafarsa, to sai ya yanke kasa da idon sawu, to an ba shi izinin wannan. Wala talbasu min athiyabi shay'an massahu za'faran wala alwaras, kada ku sa tufan da aka fesa masa turare. Qala Yahya, su'ila Malikun, an tambayi Imam Malik amma zukira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, an tambayi Imam Malik dangane da abin da aka ce manzon Allah ya ce, wa man lam yajid izaran falyalbas sarawil, aka ce wanda bai samu kwarjalle ba ya sa wando. Qala lam asma bi hadha, ya ce ban ji wannan ba. Wala ara an yalbasa al-muhrimu sarawila, ba na ganin mai harama ya sa wando. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama naha an lubs sarawilat, ai manzon Allah ya hana sa wando. Fi ma naha anhu, a cikin abubuwan da manzon Allah ya hana, min lubsi thiyabi allati la yanbaghi lil muhrimi an yalbasaha, wa lam yastathni fiha, bai ce a'a kaza kaza ba, ai ya hana a sa wando. Kamar stasna fil khuffaini, ya ce ai wanda bai samu takalmi ba manzon Allah ya bashi izini ya sa khuffaini, amma kuma aka ce ya yanke ta kasa kasan idon sawu, amma zancen wando ba mu ji wannan ba. To ina laifin Imam Malik? In fada ma gaskiya ban sani ba ko na yi ma ƙarya? A fada ma gaskiya, don ba zai rage min komai ba. Imam Malik me yake nema wajen ka? Kuɗi yake nema wajen ka komai? Ka girmama shi ko ka girmama shi ba shi ke gaban shi ba, ba shi ke gaban shi ba. In kana cewa to ai yayi, Imam Malik yayi fatawar da tafi komai hatsari. A lokacin da matsala ta kai hatsari, Imam Malik ga gaskiya bai ɓoye ba, faɗa yi. Ba haka ba ne ba? An manta da wannan kisar? Ana tire ko an manta? Ana sani. Mutum masu mulki da'iman kowa ya san masu mulki da ƙarfi da ƙarfe suke yi, duniya ke gabansu, ko da da sunan addini suka yi. Aka yi mishi mubaya'a, to sai yana shakka, sai ce to duk wanda ke son in tabbatar da ya yi mai mubaya'a ya zo ya ce in ya janye mubaya'arsa matarsa ta saku. Wanda ya zo ya ce in na janye mubaya'a ta matata ta saku, wannan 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 kowa baki ɗaya. To shi kenan ya samu tabbas kenan ba wanda zai janye mubaya'arsa. Sai aka je aka samu Imam Malik, aka faɗa masa, aka tambaye shi, sai ce ai wanda aka tilasta shi ya saki matarsa, ya saki matarsa ala tilas, matarsa bata saku ba. Wanda aka tilas ba yanzu kai da hajiya ba fa, wannan ba tilasta ba ne. Hajiya ta ce sai ka sake ta, kace ai ta tilasta maka. Ha, ba tilasta ba ne ba. Hajiya ta ce sai ka sake ta ko sai ka aure ta, ko Alhaji ya ce sai ka sake ta, a wannan ba tilasta ba. In ka ga dama ka sake ta ta saku, in baka sake ta ba tana nan matarka, kuma abin da hajiya ta ce ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Sai dai ka yi ta ba ta haƙuri, kana kyautata mata. Hajiya da Allah ya haƙuri ga ɗan 50,000 haka ko da shi kenan. Aka ce Imam Malik ya ce ai duk wanda aka tilasta shi ya saki matarsa, wannan ai tilastawa ne, don mai mulki ne, zai iya kashe ka, zai iya ɗaure ka, zai iya menene. Hajiya ko in baka sake ta ba me za ta yi maka? Fushi za ta yi, ta ce na tsine maka, ba shi kenan ba. To ina ruwan Allah da tsinuwanki?
In kin yi gaskiya Allah zai karɓa, in ba gaskiya bace Allah ba zai karɓa ba. Ba haka ba ne ba? Malikiyan yan boko sun ga matsalar tana da daɗi a nan. Sai Imam Malik ya ce ai wanda aka tilasta ya saki matarsa ba ta saku ba. Sai aka je aka faɗa ma khalifa, to kaji Imam Malik ya jawo maka rigima, fata wanda ya bayar fa za su iya janyewa. Sai aka kawo Imam Malik, an gaida sarkin fatawa, wannan fatawar da kai ka janye. Ya ce gaskiya kenan, abin da yake kenan, to za ka biya ko menene na ɗauka, gaskiya na faɗa. Ba azaban da ba ya masa ba yake janyewa. In kai ne janyewa za ka yi, kowa ne janyewa. In an baka sai an kai azaba ma, an aka baka kuɗi kaɗan yanzu za ka rikita ma addini, za ka rikita addinin musulunci ma ba ruwanka. To wanda ya tsaya wannan matsayin ya zo cikin fatawa ya ce na gani ko ban sani ba, shi a ce don me bai sani ba? Don bai sani ba, shi yasa bai sani ba ne.
Ba zai bai fatawar ba.
Eh?
Ne zai ba zai fatawar ba. Amma sai bar zai
Ai wayannan matsaloli duk ran da ta kama za a yi magana a kai, za a yi magana a kai. Abin da ya rikita rayuwa duk baki ɗaya abu guda uku ne. Duk rayuwar na daga gani ya rikice, guda abubuwa guda uku ne. Yanzu rayuwa ta fara rikicewa? Tuntuni ana rayu. Duk sa'an da rayuwa ta daburce ta rikice, wa ake turowa ya zai gyara rayuwa?
Annabi.
Manzo Allah, Allah ke Allahu alamu haythu yaj'alu risalatahu. Sai ya zaɓe shi, ya shirya shi da ilimi da ƙarfin zuciya, ya bashi taimako, mala'iku na saukowa, shine zai zo ya gyara wannan abin. To sai yanzu aka samu mutum wanda ban da duniya ba abin da ke gaban shi, wai shine mai wa'azi, su ne masu gyara, al'amari zai tafi da wahala. Inda mas'alar ta rikice kenan. Mas'ala ta biyu, duk wanda ya ba daidai ba sai an yi mishi hukunci. Yanzu duk wanda ya ba daidai ba waye zai mishi hukunci? Kowa ya abin da ya ga dama, ba wanda in kana da ƙarfin mulki ko kuɗi ka yi rayuwarka yadda ka ga dama, talaka ke shan wahala. Ba ga to ba daɗi ko? To Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف